A lokacin ne saboda cin amana da rashin mutunci, dan wani ya zo yana zuba wa kansa bakin gawayi, yana zuba wa kansa kwata, yana cewa wai yana neman trending, a rasa wanda zai hana shi. Har ku dinga masa liking, kuna bin sa, kuna tafa masa, wai ana cewa ya fi kowa trending. Wannan shine iya ƙarshen cin amana, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ƙarshen rashin mutunci kenan. Ba ku taimake shi wajen hana shi ba, ba ku taimake shi wajen ku yi gangami ko wajen ku yi ƙoƙari wajen ku haɗa kai da hukuma wacce za ta hana shi kuma ta hana waɗanda suke irin abin da yake yi ba. Domin hukuma su ne fa waɗanda suka rantse da Ƙur'ani in musulmai ne, in ba musulmai ba suka rantse da Bible akan cewa za su kiyaye dukiyoyi da lafiya da rayukan 'yan Najeriya. Su suka faɗi wannan, suka rantse akan haka. Amma saboda tsabar wulaƙanci da ba su mai da rantsuwar da suka yi a bakin komai ba, suna kallo 'ya'yan talakawa waɗanda su suka zaɓe su suka zama abin da suka zama, sannan da su kansu talakawan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su kiwon waɗannan yaran. Na rantse da Allah, baban wannan yaron in yana da rai, in kuma ba yi da rai, ya ba wa wani ne ko ya mutu ne wani ke riƙe da shi, ɗan uwan babansa. Wallahi idan iya alhakin zazzaga gawayin da yaron nan yake, iya alhakin shan kwata, zuba wa kansa ruwan kwata da yake kadai, wallahi iyayen yaron nan suka je lahira ya ishe su bala'i a gurin Allah in ya tambaye su, domin ba su da amsa. Akan me kuke nema? Me kuke nema? In kuna tsammanin shine zai haka ne hanyar da zai buke ne nema muku abincin da za ku ci, dama shi ke da alhakin yana wannan ɗan ƙaramin yaron ya nema muku. Ka duba yaron duka shekaran sa nawa, shekarar sa nawa gaba ɗaya. Amma saboda mu 'yan arewa kurin yawanci majority mu, mutum ya haifi 'ya'ya bai san kimar abin da Allah ya bashi ba. Ka haifi 'ya'ya baka san wannan ɗan ya fi gold, ya fi zinare, ya fi duk abin da ka mallaka a wannan gidan duniya. Wallahi akwai wanda ya mallaki kuɗi fan taɓo sama, amma inda zai raba dukiyarsa kai, wallahi akwai wanda inda zai bada dukiyarsa ga baki ɗaya Allah ya bashi ɗa kamar wannan yaron, zai bada ita. Amma kai saboda kanka ya buga, mahaukaci ne kai, talauci ya buga maka kai saboda baka da tarbiyya, ɗanka ya fito yana irin wannan rayuwa. Ba wai wannan yaron shi kaɗai ba, na ga yara da yawa sun ɗauki gabaran yin irin waɗannan abin da yaron nan yake. Kuma saboda cin amana irin na da yawa daga cikin mutanenmu da suke social media, wai ana bi ana tafa waɗannan yara, ana cewa sun yi daidai, saboda ba ɗanka bane, ba ƙaninka bane, ba abin da ya haɗa ka da shi, kana tafa wa ɗan wani yana zai je kashe kansa da kansa, kana tafa masa. Kuma wallahi ai ƙarshen ƙarshen daƙiƙanci kenan a ce wai wannan yaron da yake ɗaukan kwata yana zuba kansa, yake ɗaukan ƙurar gawayi yana zuba kansa, a ce wai shine za ka yi wa liking, a ce shine za ka tafa wa, shine za ka ce ci gaba da yi, wai Allah ya taimake shi ya samu ɗaukaka. Shi yasa wani lokacin 'yan kudancin Najeriya in sun yi niyyar su cakara mana magana, sai su ce muna haifan 'ya'ya mu zubar da su. Na rantse da Allah babu yadda za ka ga ɗan gidan Inyamuri ko ɗan gidan Bayarabe duk talaucinsa, in dai ba hauka cewa ba, ka gan shi yana rayuwa irin ta wannan yaron. Ka ga yana ɗiban gawayi, ƙurar gawayi yana zubawa a kansa. Kuma abin da zai baka mamaki, yaron nan kowa ya san, musulmai sun san a musulunce ba daidai yake yi ba. A Najeriyance an san ya keta ka'ida ta dokan Najeriya, domin ƙoƙarin kashe kansa yake, domin abin da yake yin nan dole ne ƙarshe sai ya cutar da rayuwarsa, sai ya cutar da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Domin Allah ya ce in za ku taimaki junanku, ku taimaki junanku wajen yin da'a da tsoron Allah, kada ku taimaki junanku wajen ƙetare iyakar Allah da saba masa. Amma kowa ya riga ya san Allah subhanahu wata'ala ya haramta mutum ya kai kansa inda zai halakar da kansa da kansa, ko kun san haka. Shi yasa ma waɗansu malaman da suka yi zafi akan mutumin da ya halakar da kansa suka ce in mutum ya halakar da kansa, ya kashe kansa, waɗansu malaman suna ganin ya mutu kafiri. Duk da ba haka maganar take ba. Abin da ya inganta shine duk mutumin da ya kashe kansa da kansa, to abin da zai faru shine ranar gobe kiyama Allah subhanahu wataala azabar da zai masa shine a dinga dawo masa da ransa, ana sa shi ya aikata abin da ya kashe kan nan nasa da shi. Yanzu wannan yaron da yake zuba gawayi a kansa ɗin nan, wallahi wannan abun idan ya zama ya shiga cikin huhunsa, ya zama ya cutar da shi, cutar wadda shine zai kawo ƙarshen ajalinsa, to abin da za a masa azabarsa shine ranar gobe kiyama Zai dinga za a sa shi ya dinga wanka da kwata ba irin ta duniya ba. Zai dinga zuba wa kansa ƙura ba irin wannan ƙurar ba, domin ƙurar da Allah zai sa ya dinga zuba kansa ba irin wannan bace. Haka bayan ya gama zuba kansa kuma, sai cutar da ta kama shi a wannan lokacin, a wancan lokacin, sai Allah ya umarci cutar sai ta kama shi, ta kama shi, ya ji azabar da yake ji, ya zo ya mutu, a ƙara da masa da ransa. Haka Allah zai ce masa. Sannan ku da kuke taya shi, kuke masa liking, abin mamaki, wannan shine zai nuna maka girman irin yadda mutanenmu na arewa wallahi ba su ƙaunar junansu. Allah, ba ma son junanmu. Wannan shine girman yadda waɗannan masu liking ɗin fa, waɗanda suke bin yaron nan a fejin yaron nan, dukkan kaso 90 cikin ɗarinsu ba wanda zai yarda a ce ɗansa ne yake irin abin da yaron nan yake yi. Babban abin da ya ƙona min rai da na ga yaron nan yana zuba gawayin nan, ni sai na tuna cewa in ɗana ne ya zan ji? Ina da ɗa wanda girmansa ya kai girman wannan yaron, dan babban ɗana girmansa ya kai shi. A lokacin da ni nake rufe ɗana a gida, na kulle shi ma baya fita. In ka ga ya fita, sai dai ko aiki ne za mu tafi tare da shi, ko kuma zai je makaranta, ko kuma an aike shi. A lokacin da ba ni kaɗai ba, da yawa daga cikin al'umma akwai waɗanda haka suke wa 'ya'yansu. 'Ya'yansu na gida a kulle, sun je makaranta, sun je ina ne, sun je ina ne. A lokacin ne saboda cin amana da rashin mutunci, dan wani ya zo yana zuba wa kansa baƙin gawayi, yana zuba wa kansa kwata, yana cewa wai yana neman trending, a rasa wanda zai hana shi, har ku dinga masa liking, kuna bin sa, kuna tafa masa, wai ana cewa ya fi kowa trending. Wannan shine iya ƙarshen cin amana, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ƙarshen rashin mutunci kenan. Ba ku taimake shi wajen hana shi ba, ba ku taimake shi wajen ku yi gangami ko wajen ku yi ƙoƙari wajen ku haɗa kai da hukuma wacce za ta hana shi kuma ta hana waɗanda suke irin abin da yake yi ba.